Daddy, wane ne kuma Honey?
Salamatu, kar ki ɗaga wayan nan.
Shallow-minded people can be extremely irrational. TIT Entertainment and Distribution Nigeria Limited resurfaces with another masterpiece from Sadiq and Mafia. Watarana. Watarana.
Baka tunanin 'ya'yanka mata ne, kana cin amana ta, kana bin 'ya'yan cikinka.
Gaskiya wallahi baka isa ba.
Baka tsoron a lalata maka 'ya'ya kamar yadda kake lalata 'ya'yan mutane?
His intelligence and emotions is toyed with by a young gold digger.
Dama duk shi yasa ka firgita sai ka ce wanda aka ce zai shiga wuta? Anya Alhaji, matan nan ku ba asiri ta maka ba?
When an affluent and charismatic man refuses to respect his status, his instincts override his emotions. Watarana. Watarana.
Da farko dai ina mai neman afuwarki da kuma sassauci bisa laifin da na yi miki, amma in son samu ne ki yafe min gaba ɗaya.
Ka manta a shiga cikin soyayya akwai yafiya?
When a thoughtful mother gets tense over her children's image, reputation, and future.
Yanzu haka ni da iyalina gaba ɗaya muna cikin mota, mun shirya za mu tafi Kano biki. Ki bani minti 20. Minti 20 ya yi yawa? To ki bani 10 kawai.
And the wrath of Allah strikes like a thunderbolt.
Ba zan iya bin ku Kano ba yanzu ba, saboda akwai wani meeting na gaggawa da ya taso min a Lagos wanda ya zama wajibi in halarta. Ni zan gabatar da meeting.
Watarana. Watarana.
Ya kake magana kamar sabon shiga? Yau ka saba yin ƙarya? Duk waɗanda kai a baya ba su dame ka ba, sai wannan ƙwaya ɗayan ita ce ta zama matsala? Ko so kake ka nuna min ka fi son iyalinka a kaina?
Ya za ki canza mu waƙa?
Saboda bana so.
To ai ba saboda ke na saka ba dama.
Amma dai ka san da motar da abin da yake cikin motar duk mallaki na ne.
Executive Producer Sabna Aliyu Maru.
Ke special ce, domin zan iya yin komai domin in kyautata miki.
Producer Tahir I Tahir.
Sai mana taurin kai ko babu kuɗi a tare da ita sai na kashe ta. Akwai kuɗi a tare da su ne? Babu. A kashe kowa.
Watarana. Watarana.
Da siyasa ce ta yi sanadiyar mutuwar iyayena. Siyasa ce ta yi sanadiyar mutuwar iyalina. Siyasa ce ta sa na shiga sana'ar fashi da makami.
Destiny is in the hand of God, but you may be the architect of your misfortune.
Ke hajiya, ke ce mata sa kira shawara.
Wai sharifa take.
Kin kashe wayan nan kika yi ne?
Kashe ta na yi saboda kada a dame mu.
Wato wayar kuwa is not available. Ke kuma harshashi na is available.
Watarana. Directed by Sadiq and Mafia.
Kai zaka tashi a matsayin ka role din da kake bugawa, kai kuma yanzu role ɗin ka zai canza.
Eh, ni ne producer, ba ni da matsala da sansu.
Action. Da haka abin da za a yi ₦5 miliyan. Sarkin filaye, ka gaya musu idan harkar nan zai yi zan ba da miliyan 10.
Na san Alhaji baka gane ni ba, ni ne wanda kai wa alkawari akan maganar kuɗin gida da na zo na gaya ma. To yanzu haka ma an yi watsitsi da kayan.
Kaga mallam, nawa ne kuɗin?
A'a.
Ai ba wani abu ba ne da
A rabu da shi, ya same ni a gida ai na ci.
A 80 ne, sakatare, kar ka yanka. Dala, haba. Na gode yadda bai.
Kowa Dalin. Ga wani sabon shiri yana tallata kansa da kansa. Shiri ne wanda ya yi daidai da irin fina-finan nan naku na kallo.
Kowa Dalin.
Ki ji maganar sirrin ruhi kan so ba za na rufe ba. Lale nake miki amma ƙauna ta hana ni na yau barci.
Duk maganar sirrin ruhi fuska ake dubawa. So bai matsawa amma ƙauna ce take hana ai barci. Farin cikin ka ya zama tunawa in na zauna. Ina tunanin wa zai kama linzamina. Kaɗai ka zam tilo ka jabke min ruhina. In tare za mu kasance zane rayuwa a cikin 'yanci.
Kowa Dalin. Shirin Kowa Dalin ya yi dakon lamura da dama a cikinsa kamar haka haka.
Ina zaki? Ina zaki?
Kowa Dalin.
Mai gadon zinare, jakar malin zane, ƙauna cikin rauni, ta sha numfashi.
Launin fure kore Kana nai ba suna daban haushi.
Amma da sirrin ruhi ya fita ƙauna ce a cikinsa. Ka matsayin masana zance soyayya ma dan ƙauna. Wace soyayya zan nuna ma. An faɗi sirrin ruhi. In ka zaro igiyar ka na kakkama. An faɗi sirrin ruhi. Ka kamo kifi a cikin koma. An faɗi sirrin ruhi. Na yi bayani na dalla dalla ba ka buƙatar sharhi.
Kowa Darling.
Kana so na.
Yanzu duk soyayya da kike muku kuma sai kin hada da kuka? Ai sai ki rikita ni.
Kowa Darling.
Mai babban riga.
Ni nan.
Mai mata buhu buhu.
Kada fa ki sa tsohon tsimi na fa ya tashi. Yanzu ne sai in fara watsi da dala.
Ko cikin wuta ka faɗa zan yi in warce ka wallahi.
Allah.
Kowa Darling, a grand presentation from the makers of Dagamurna and Uwargulma, Friend Studios. Kowa Darling.
Ƙauna mai tushe dokin ƙarfi kore ƙarya da uba da mu da wani.
Ra'ayi na so ba daɗin baki ba.
Ƙauna.
Jifa zane ba dan ɗan tsuntsu ba.
Ƙauna.
Tarko na sa baki zuro hannu ba.
Ƙauna.
Ban lifayar ƙaunar ki sa kaya a jikina.
Dan Allah ka dan bani 250,000. Wallahi ƙawata ce za ta yi biki.
Kai! Haba, haba!
Kowa Darling. Executive Producer Halima Atete. Producer Abubakar Bashir Mai Shadda.
Kowa da ka gani a nan darling ɗinta ne.
Gaskiya ne abin da ya faɗa. Ba wanda bai san ki ba a garin nan. Sunan ta Kowa Darling. Ku duba wayan ta ku kowa sai ya ga sunan shi Darling.
Darling First Bank.
First Bank. Tsohon kuɗi kina na cuta nan. Kira shi da kuma mu gani.
Darling Shawagi Community Bank.
Ka yi shawagi da ni.
Mamana. Darling Guarantee.
Ne garanti wato.
Garanti.
Garanti.
Darling Unity Bank.
Bari gani.
Darling Kata Kata.
Kowa Darling. And directed by the Kannywood Peace Ambassador, Ashek Isa Alolo.
Ni yar gata Zaitun, ni yar lelan baba. Na gode so ƙauna wanda kake nuna min.
Yar gata na Zaitun, saniyar lelan baba. So gefe na zauna ban san ki da yin kwalla.
Mai suna na Zaitun kuma yar baba. Zaitun mai share hawaye na shine abba. Zaitun a taɓa ni na nan ba zai ƙyale ba. Zaitun komai ne zai tafi ya ce mini madalla.
Yata Zaitun taso miyo wasa.
Zaitun.
Tafa tafa yara suke yin sa.
Zaitun.
Kowa ya taɓa minke zai sha casa.
Zaitun, Zaitun, Zaitun.
Alhaakumut takathur. Ba za ki biya ba? Zan dake ki ba, zan carkuɗa miki wannan carbin.
Ban gane ba. Yaya? Kaga. Biyan ka fa nake. Ko ka manta? Saboda Allah bai baka haihuwa ba, zaka zo ka sami yata kana zaluntar ta.
Obey the orders of Allah subhanahu wa ta'ala. Follow the guidance of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam and be good to your parents.
Zaitun.
Kin ga mominki, ki gaida ita.
Na ganta, amma fa ba ta sona.
Zaitun, Zaitun.
Zaitun. Idan ta fara wa yarinyar na faɗa, yadda ka san ta samu wata budurwa da ta mallaki hankalin kanta, haka za ta lulluɓe ta da faɗa.
Duk yadda kake ƙaunar Zaitun, baka kai ni ƙaunar ta ba.
Ice tun yana ƙarami ake lankwasa shi.
The Palace of Kwashiwa, Abnur Entertainment, on track again with yet another exciting piece, Zaitun, the Spoiled Child.
Yari, wannan abincin ba a daɗi.
Abin da yarinyar ta faɗa fa ba ƙarya ba ne. Ni kai na turawa kawai nake. Cikar ka mutu.
Extremely irrational. She respects no one. She's rude, adamant, defiant, and stubborn. Zaitun. She hates, detests, and disrespects her biological mother. Zaitun.
Mommy, kashi na da wari ko?
Ai uwa ba ta jin warin kashin yarta.
A Nura M. Ino movie produced by Abdul Ahmad Maikwashewa and directed by Ali Gumzak Sak.
Wannan wani irin mahaukacin malami ne, ya zai mai da min ya kamar ta zama kamar jaka? Eh? Ba gane ya zama ɗan da zai lafiya, ba ka gane ya ba ka san abin da ke maka gane ta yi maka ciwo ko ka manta? Eh, ko ka manta? Eh, ka manta?
Zaitun.
Me yasa ba za ka ga laifinta ba? Ya za a yi ka ringa ɗaure mata gindi?
Idan wannan kulawar da nake nuna wa 'yata shi kike kallo a matsayin wai ina sangarta, to an sangarta.
Zaitun, teach your children good morals or regret spoiling them.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ka bi uwa, ka bi uwa, ka bi uwa, sannan ka bi uba.
Zaitun, Zaitun.
Zinaru, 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 ga Zinaru. Duniya budurwar wawa, in ka san ta ka zama kamar wani sarki. Zinaru, a karkarar garinmu Zinaru ta ishe mu, ta tona sirrikan mai baki. Zinaru, ba wanda za ya ce mata komai idan ka takura ta ma tonan sirri ne. Zinaru, sanadin hakan ya sanya aka kai ta can maraya domin ta daina tono balli. Gashi ta yi halin da ta saba, Zinaru ta dawo garin su.
Zaɓe ya tarya salo, abinda ka shuka za ka gani. In ka da ka gyara zama a Kanawa, kowa sai ya fito. Alin Adakawa ya ce duk mu fito. Ga Ahmad Badau a ruwa, shi ma ya ce duk mu fito.
Allah malam ka mana shiru Allah.
A dodoguwa da ya gyara ƙasa. APC na baki ruwa, na baki wuta, na baki kuɗi.
Da Allah malam, duk kun zo kun bata mana mota da ceci.
Me haka ne da Allah?
Tunda ka san ai karauna aka ɗauka aka baka, ba kuɗi aka baka ba, shi yasa zaka ce an bata maka mota ko? To bari mu gaya maka, mu fa tsiwar mu tsakanin tsita ka ta tsiya ne, tsakuri bisa kan tsinin ɗan yatsa tsaya tsayin ka daidai ka kika can baki wa da za mu sa maka dan guji da guji guji.
Ai da man jikan kulawa ne kai, kowa ya sani.
Yawwa.
Ba kule me ba zai ba.
A dai ya haƙuri.
Dan fito kawai.
Dan kulawa.
Wa?
Kai din.
Kar ka ƙara ce min dan kulawa.
Wallahi dan kulawa ne.
Ni ba kare ne abinci na ba.
Menene to? In ba kule ba, waye banda ana faɗa masa gaskiya yana yin faɗa.
Kai kai kai, dan Allah waye kado mana.
Menene wani ne ya shigo da daddawa ko? Tun fa da kuka shigo motar nan kuke ta ciye ciye, ci gyaɗa, ci rake, ci burodi, har da wata ɗan bagalaje da wai na doya.
Dan Allah ɗalibi waye banka mana wannan tusa.
Ki karkace ki rasa wanda zaki kalla da girmamawa, babu girmamawa, babu ganin daraja. Sai ki so kan yatsa ki ce min wai ni waye tusa, ni zaki kalla ki ce waye tusa.
Saboda in da kai irin tusan warin tusan ka ne.
Ki kalli mai bacci ba ki ce ta ita ta karkace ta sirnane sirnane gado ba, sai ki kalle ni ki ce ni ne tusa.
In san ko mai bacci akwai yin tusa. Tun da ta shigo motar nan take bacci, tun da ta kwashi ya tsala.
Mai bacci ya za ta yi ta yi tusa?
Mai bacci ai bata san sanda za ta ce sallare. Na san sanda za ta faɗi sallare ne.
Ke kike tusa nan ko?
Ke kin taba ji mai bacci, ke kin taba ji mai bacci ya ce shi yayi tusa? Ai barawo yana amsa sunansa.
Kai munafiki ne, kaga ce wani mata magana.
Wa?
Kai din.
Baki ji wari ba ya cika motar?
Wari me?
Makil wari, warin kashi.
Kashi akai? Ni ban ji wari ba, ƙanshin soyayyar kaza kawai nake ji.
Kaji sai ka ce wata tsohuwar manya.
To bari na gaya maka, ni akan na daina cin kaza ma aka koro ni a ƙauyenmu.
Gashashen kaza?
Amma wannan ko mai tsinannen hanci. Ke, to ke yanzu tsaya, sai ka ce tsohuwar kyanwa maiya, ki ta karkare farka wacce ke da wuya ki ce wai kin ji kanshi kuma ki rasa kanshin lulayen da kika ji wai sai kanshin dijaja. Kaza kenan.
To su birnin akwai wanda su fi su cin kaza ne?
Ai an yi kashedi wa gidan da zan je, an ce kar su sake su bani na ci kaza.
Eh, a gaskiya ne. Dan wata ran sai ki cinye akuya ko jinjiri na gidan.
To bari na faɗa muku, ni duk inda ƙanshin kaza yake ina jiyo shi, ko da nisansa ya kai daga nan zuwa tashan da muka taso ne.
Gaskiya hancin
Kinga dan Allah ke dan san mata ta ci kazar mu ga me za ta yi.
To ina da iskokai ne, idan na ci kaza suna sa ni in tona asiri.
Yanzu ga kazan.
Ya? Ya?
A an hana ni cin kaza a gida.
Suwaye ne ba sa so kina cin naman kaza? Mu naman kaza abin so ne.
Na gode.
Dan Allah ki ci. Ko asirin waye ki tona a nan. Dan Allah.
Wallahi an hana ni cin.
Dan Allah ki ci ko kaɗan kaɗan.
Dan taimaka ki da
Dan Allah. Ki yanke ko kaɗan.
Taimaka dan Allah ki ko kaɗan.
Ya, wallahi wallahi wallahi.
Allah baba an hana ni cin.
Allah kake da
Zinaru, wayo zinaru.
Ai tun da haka ne ya kamata ki karɓa ko da karo zuwa ɗaya ne ki ɗan gutsira ki mata dan mu je tonan asirin da za a tona. Ki karɓa ki karkace ki baka je ki warkaje ki tona asiri.
Ni ba ruwana ba. Ba ruwana, kun yarda?
Ko akan waye?
Ko a kaina ne ki faɗa.
Ko akan faraga ne. Kin ki ɗan ka ki
La la la, la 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 la, zinaru.
Da fa ki cinye kazan nan kuma ki biya ni.
Ke buɗe idanki mai ƙananan ido ki gaya mana tonan asirin kin fara karya karya ko kumallo sai ka ce kin samu tuwon gidan suna. Ki fito ki abin da zaki iya gaya mana.
Zan faɗa ai tun da kuka sake na ci.
Haka ne.
Sai na faɗa.
Eh, ki faɗa.
Faɗi kowaye.
Allah.
Na
Zinaru.
Baiwa Allah, kin shigo da jaka wata baka ƴar ƙarama mai roɗi-roɗi a jikinta.
Ina da shi.
To duba ki gani.
Ke tun da ta gaya miki duba. Duba.
Duba.
Duba da kuyu. Duba da kuyi takurariya me
Yar uwa babu, ban gani ba.
Me?
Ba ki gani ba?
Wallahi ban gani ba yar uwa.
Babu, kin tabbata?
Babu jikan.
Baiwa Allah.
Na.
Kudin akwai 1000?
Akwai 1000.
Da me shiko?
Da 50 50. Da 100 100.
Akwai.
Akwai yan 20 20.
Haka.
Akwai 50. A 20 ɗin ma akwai yagaggiya.
Eh, akwai.
To yana gushi.
Wa?
Kai.
Allah ya tsitsi.
A kai, a mu ba ka mana a sha.
A kai ta a bata anini. Ana tsitsi.
A ina ya aje kuɗin?
A hulan shi ya saka.
Hula.
Eh, hulansa taguwa.
Kiri yake kuka in ciro zaro. Ka fito min da kuɗi na, malam.
Ga zaro
Malam, ka fito min da kuɗi na ko in yi maka rashin mutunci.
Kawo, kawo. Haba.
To. Ai ba ka gani.
Da da da. Da da fakin. Fakin mu sauke wannan da iska.
Jifa da aka yi.
Can ba jifa.
Kishiyar uwa da mai ta goga.
Kina ji ko? Kin ga nan? Ba fa kaman ƙauye ba ne. Ya zama dole ki kama kanki, ki samu ɗan mukulli zindime mai ki kama bakinki. Idan kika ce za ki zayyana da kike yi a ƙauye, to nan ma tai mana kaɗan daga ni hake, sai dai mu ƙara mai. Kin ji abin da na gaya miki? Yi, a, ai ba wai magana ce ba za ki ba. Tone-tonen da kike in kin ci kaza ne ba na so.
To, ina?
Na'am.
Ni ba in ba kaza aka bani ba, bana yin tone-tonen.
Ki kar ma ki ci kazar dai. Yawwa.
Ina? Kaza? Daɗi.
Na sani, amma ki bata a ƙanshin kawai.
Bara in ka jiyo ƙanshinta, sai dai kawai in toshe ido na.
Eh, ki ji ƙanshin kawai ki bar shi a ƙanshin, eh.
Da hanci na daban.
Sai kin gane abin da nake, kin nemi zaman lafiya. Shi yasa gidan matar da zan kai ki aiki ne mata bayani. Na ce mata ga yadda ke ciki, kar ta kuskura ta sa ki a ɓangaren kaji.
To.
Yauwa, kuma in muka je zan sake nanata mata.
Ki faɗa mata.
Eh, zan gaya mata. Ki kau da kai.
Amma duk da haka sai in toshe hanci na, a rufe ido na in ci.
Yauwa, shi a zauna lafiya.
Eh. Wai mutane to gaskiya ce ba sa so in
Banza ɗaure gobe. Har akwai wani abinci da za ka ci in ban da ƙaryar banza camfe-camfe irin ta na ƙauye. Har akwai wani abin da za ka ci ka wani tone-tone asirin da banza da wofi.
Ya haƙuri, to a ban magana dai shi kenan, ya isa a ban magana.
Ai ko a ƙauyen ne ma bana faɗa sai an ban kaza.
Kai, wannan renin wayan na ƙauye mu a nan bariki ba za ki nuna mana shi ba. Kai, daga ki haƙira idan da ke takama da su. Alƙur'an ni in mutum ya taɓa ni ko ya min wani gani gani wallahi sai in ci kwal kai kai ni.
Kawo. To dan bar ragowar kazan ka ci.
Ke ba yanzu na gama miki faɗa akan batun kaza ba, na ce babu ke babu jin kaza.
Ƙarya banza take wallahi. Wallahi sai in bata, kuma in kika kasa tona wani abin kirki alƙur'an sai in killi nama na.
A ba komai kawai.
Alƙur'an ki ta shi ki.
Dan Allah mai gida ka bar wannan maganar. Kar ka bata dan girman.
Ya so ya tashi. Ka ci za.
Kar Yanzu ba na gama miki faɗa fa, kar ki ci fa.
Ayyo Allah. Wallahi
Kika ce fa wajen matar mai aiki.
To dan ko nan ma wajen mata ne.
Shikenan ba ta Tunda ban isa in faɗa miki ba sai ki ci.
Cewa ya faɗi da ke ne.
A'a shikenan, tunda ban isa in faɗa ba, ba kaza ba.
Cewa ya zai da ke.
Ba ni nan, ba ni nan, ba ni nan.
Ana zuwa da kai kasuwa.
Ina.
Na'am.
Daman mijinki na shan wiwi ne.
Ke?
Wiwi.
Ke kake mun wauta mana.
A tsaya mana.
Za ta mun wauta ke.
Shine wannan abu mai wari ko ganye.
Wanda
Ke?
A'a ka kai mata laushi. Ai kaza ce ta yi aiki.
Kai haƙuri, ba san raina ba ne. Akwai a aljihun shi.
A to fito da ita.
A ke dole ki.
Wallahi baka fito da ita ba zan bar gidan nan. Yau ɗin nan yanzu yanzu ko ba da ɓata lokaci ba. Kaza ta yi aiki, fito da ita mu gani.
Ya ba kauye za ta gami magana ki.
Ka fito da ita
Da abun kunnawa.
Ke.
Ja.
Ki zama zan buge bakin ki.
Ba za ka fito da ita ba? Allah zan tattara yanzu za mu ɗauka mu bar gidan nan yanzu.
Babu komai, babu komai. Kin ga dai.
Ai sai ka fito da ita.
Ki tashi mu tattara kayan mu kawai mu gudu.
Eh, ɗebe ka mutum da ba zai buɗe ba ko.
Kai ne ba. Billahi.
Ka buɗe mun ganin ba haka ba tashi mu tafi. Fito da wancan, fito da wancan, ai ga ɗayan can. Fito da shi. To ka ji ba na dama ne, fito da shi. Ai kaza na aiki.
A'a.
Ka daina hauren ta, fito da ita in gani. Allah ne ito na asirinka. Ban yadda ba, buɗe wancan aljihu, buɗe wancan.
Halin da
Gashi ne ko ga aljihu.
Ka buɗe a hannun dama ta ce buɗe.
Eh?
Eh. Yaya kake haurinta? Ba ka za ka bata ba, ina kar ka bata, kana bata, fito da shi in gani.
Kin ga to laita ce dai gata.
Ya mai haɗa ka da yadda an ba ɗan shashaye ba ne.
Ha to shaye shi kenan ba za ka taimaki mutane da al'umma ba.
Ka fito da sauran in gani fa, in baka ba hauren ka na lilo.
Ke?
Eh, haura ta ɗin sai ka fito da shi.
To ta zargade ga ta dai gashi kin ga kin san dai ta zargade. Sai me?
Rasulullahi sallallahu alaihi Ashe da gaske ne, a daina dukan ƴar mutane.
Ta zargade ce.
Ashe da gaske ne.
Kuma ranar ma ya ga wata ya dinga mata haka.
A wayo Allah nana, shin wane ne bai shan ta zargade?
Gwara da ka ba wa Allah ne ya toni asirin ka ka fito da wannan lemun kazar. Gwara haka an yi walƙiya na ga kowa.
Ta zargade ce shi.
A Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A dalla ba ku ga fitowar wata yarinya daga cikin nan gurin ba?
Cikin nan?
Eh.
Kamar yanzu na ga wata yarinya mai kwale-kwale ta shiga.
Kwarai ita.
Ta shiga ciki, amma kuma ta fito ta yi haka.
Ok, ta fita ma?
A ta fita.
Ka ji ta fita?
Na ga fitowar ta yi.
Ka ga wannan ma?
Amarya, to wannan ita ce a aikin da aka kawo. To amma yadda mamarta ta ce, ba a bata naman kaza.
Me yasa ba za a bata naman kaza ba?
Eh to gaskiya ta ce in an bata naman kaza akwai matsala. Don duk wani tonon asiri na gidan nan sai ta tona shi. Kai ba ma gidan nan ba har maƙota sai ta faɗa.
To, yau Allah ya sunanki.
Sunana Zinari.
Zinari zinariya.
Ba sunana Zinariya ba. Ni a garinmu ce mun ake Zinari mai tonon silili.
Allah ya bada sa'a.
To, Zinaru, a je kicin a ɗan gyaggyara ko?
Yanzu a ce mutum da ranshi ba zai ci naman kaza ba?
Gaskiya kan. Ke dai ki kiyaye, amarya. Kar ki janyo mana jangon. Wallahi Alhaji ka ban mamaki. Ai ban sani.
Hajiya, lafiya ki kuwa?
To dama auren da kai abin da kai shiryin kai kenan. Ka ce min wai in kai aure zaka mana adalci, ashe ba magana adalci.
Wannan wace magana ce kika zo da ita haka?
Ai ka fi kowa sani. Sarƙar da ka ce wai mahaifiyarta ce ta siya mata, ashe duk wannan magana bula ce. Ashe kai ka siya mata sarƙa ban sani.
Hajiya, wace magana ce wannan? Eh? Kin san abin da ke faɗe kuwa?
Ƙwarai kuwa. Ba kai ka siya ba?
Wa ga miki wannan magana tukuna? Yanzu duk irin kyautata da nake miki ba kya gani? Eh?
Ya Hausa za ka gaya min waye gaya min? Ai ka san dai hakan ko? Amma ta kai mu mahaifiyarta ce. Zinaru? Zina? Ga ta nan.
Ke, wa ga miki wannan magana?
Me?
Cewa na saya mata sarƙar gwal.
A to, ka siya mana ni kaza ta bani na faɗa mata.
Ba na son irin wannan, kin ji ko? Hajiya, duk abin da nake miki ba kya gani?
Me kaman har za ka yi magana butulci?
Me ma ba ya miki ba. Zama ai ya canja miki alakanki, ya canja miki kayan ɗaki.
Na gode.
Okay. Dama kai mata duk wani kayan ɗakin da ke cikin ɗakinta shine zaka siyo min sarƙa ka ce kada na faɗa mata ko? Saboda kai mata abubuwan da ya fi nawa.
Aisha.
Ai Zina.
Ke. Ba na son magana. Sakin wani shashanci a cikin gidan. Har gidan wajen Allah.
Kwantar da hankali ki, ba inda za ta a gidan nan. Wallahi ba inda za ta je. Zama daren.
Gidanki ne?
Gidana ne mana. Da gidan waye?
Da aka zama gidanki?
Da gidan waye?
Gidana ne.
Shekara da shekaru wallahi tallahi gidana ne. Kai ma dai
Wallahi ba gidanki bane. Yanzu in na ce ki fita za ki
dole ta zauna a cikin gidan nan kuma dole ba ta Ta tona min abin da yake munamuna da ake yi min.
Kin ji abin da na gaya miki. Wallahi, wallahi.
Zaman ki kin ji?
Sauri ko? Sai na kai ku makaranta ina so da yau da
Kiyaye ko?
Kun yi breakfast ko? To shikenan. Sweet, lafiya?
Ni ma na mata kaza ji da daddare kuma ta faɗa min komai. Dama da kace min za ka yi tafiya ba yanzu za ka dawo ba. Nufin ka in tafi gida ka da ka ɗauki matarka. Kun yi da ita za ku tafi Saudiya ko? To wallahi tallahi baka isa ba, hakan ma ba za ta taɓa sabuwa ba, kai ka sani.
Aisha, menene irin wannan abu ne da Allah? Wai me yasa ba ku zauna lafiya a cikin gidan nan bane? Eh?
Ke dakata. Dan ina yin kawaici a matsayina na babba, ina dakiya ina kau da kaina. So nawa zai ɗauke ki ku yi tafiya ku tafi America, ku tafi Dubai? Na taɓa ɗaga kai na kalle ki na faɗi wani abu? Sai ke yanzu zaki zo ki mun baƙin iko a cikin gidana?
To ai ni da ke ba ɗaya bane.
Ban gane ba ɗaya ba.
Ba ma ba ruwana, ni ba abin da ya sha mun kai.
To dakata ki jin ki ji gaya miki tafiya kamar mun yi ta mun gama.
Za ku ji wani abun ya ishe ni haka. Bai zai yiwu a ce babu zaman lafiya a cikin gidan ko da yaushe ba. Ni na san matakin da zan ɗauka game da wannan abu. Mu je.
To wani mataki za ka ɗauka? Ai ba wani mataki. Ka riga ka sakan mata. Ta zo za ta nemi ta rena ni. Ki zo cikin gidana ki ce za ki zo ki rena ni, wallahi ba ki isa ba, ƙarya kike. Wallahi kin yi tsarare. Kin yi kaɗan wallahi.
Zinaru, ina zaune da matana lafiya. Amma da dukkan alamu zamanki a gidan nan yana haifar da wasu fitintunu.
Dan Allah, dan Annabi Alhaji, dan Allah ka yi haƙuri. Ka dai yi ma matanka faɗa dan Allah. In ya so ko ma naman ne a daina siyowa, ni in ci gaba da zamata dan Allah.
Gaskiya ne ba laifinki ba ne. Amma zamanki a cikin gidan nan zai sa su dinga baki wannan naman kina tonon siririn da bai dace ba.
Ni ba Alhaji ban bata naman kaza.
Ba ni ma sau ɗaya tun na taɓa bata.
Yanzu dai ta faru ta ƙare. Maganin bari kada a fara. Zinaru, yau za ki bar gidan nan.
Dan Allah ina, ni ba laifi na bane. Su ne suka ɗauki naman kaza suka bani, ni kuma na tona.
To kin gani? Ai dama sai da na ce kar a bata. Ana zaune lafiya, gashi nan yanzu kaza ta tono wuƙan yankanta. Kaga suna zaune lafiya, yanzu zargi ya shigo a tsakaninsu.
Ni ma barin gidana za ta yi.
Saboda me?
Wa tun da muke da ke, ai kafin zuwan ta ai kalau muke zaune. Tun da muke da ke ko a mafarki kin taba gani na kin taba gani? Sannan wannan munafukar algungumar ta zo ta bayyana wani ni ma sai ta bar gidana.
Ai ba laifinta ba ne, sai da na gaya muku kar a ba yarinyar nan kaza. Idan aka fi bata kaza akwai zayyana, aka ɗauki kazan nan aka bata, to kaga duk abin da ya samu shamuwa watan bakwai ne ijawo mata.
To watan bakwai da ya kawo shamuwa, watan bakwai shi zai gaba da shamuwa. Domin watan ba zai kare ba wallahi shamuwa za.
Ba dai inda za ta.
To wallahi sai ta bari.
Sai dai mu tafi tare.
To ai ku sai ta bar nan.
Miƙo mana gyale mu tafi.
Ke?
To ai ba ta daina kula ka ba.
Zinaru ko ba.
Yaya haka ne?
Annabi ki bari in gore yarinya.
Akan wani dalili?
Ko me sake mun haka ne?
A'a. Yo jaka aka kawo maka? A'a fa. A'a fa. Shari'a fa ba za ta barka ba fa.
Na tallahi.
Ai in nan ba ta daina kula ka ba da aka kama ka da wiwi.
To.
Idan kana neman ka ji sirrikan iyalanka, nemi Zinaru.
Reza, Baby, Zinaru, kai ɗan soja, ku zo. Ina wayar da na saya ɗazu-ɗazu na aka kama ita ban ganta ba.
Waya kuma Hajiya?
Ya hasa waya kuma waya mana.
Wallahi ban ganta ba.
Wallahi Hajiya ban ɗau waya ba.
Kai ɗan soja ga man gaskiya.
Wallahi kwata-kwata ni ban goyon nan ba, ban san ma an siya ba jiya.
Zinaru, wayata.
Wallahi Hajiya ni ban ma san kin siya ba.
Kin san me Hajiya? A kira wayan a ji ko waye ya ɗauke ta.
Ya za a in kira wayar take sabuwa ko caji ba a sata ba, yaushe na sa mata layin da zan kira.
To a shiga ciki a yi caje, a caje kowa. A ga duk wanda aka tsinci wayan nan a jikinsa ya gane kuransa.
Amma waye ɗauki wayan nan?
Kai ɗan soja, ke ku shiga ku je maza maza a ce. A koma kujera, a koma kujera. Ba zai yi ba. Ku je da koma kujera. Kai ɗan soja, a koma kujera.
Hajiya, ba a ga wayan ba.
Kamar ya su ba a ganta ba. Ban gane ma'anar ba a gantan ba ne ai. Aljanu ne suka ɗauki waya kenan? Wai aljanu suka ɗauki waya ko ya za a yi? Ina zuwa.
Dama na san za a rina. Ta je ta ɗauko mana tsintacciyar mage ta kawo mana.
Kuma aka ce tsintacciyar mage ba ta mage.
Zinaru.
Hajiya, ba a gani a gona ba fa, ko kun gani a gona? Wallahi ban ɗauka ba. Wallahi Allah kowa an caje shi ko? Wallahi Allah ni ban ɗauka ba, ba su gani a jikina ba Hajiya, dan Allah ki yi haƙuri dan Allah.
Na sani zanna nan. Zinaru an shi. Na sa an hana ki cin nama na kaza. Amma ina son in hidda bara gurbi daga cikin ku ne. In gane daga ina abin yake an shi.
Hajiya ke fa ƴar uwan babanmu ce, kuma babanmu sai da ta gaya miki ta miki kashedi ta ce ka a dinga ban naman kaza.
Ci, ci, ya haƙuri ci. Abin da nake cewa ku biya yanzu ku je ku kai ma Ali Gumzak kuɗin naman miya ta 5,000. Kun gane? Ku je wurin Amina sai ku so man cewa ni na 3,000. Kamal S alƙali ya zo ya kama mota ice, ku biya ku bashi kuɗin icen shi. Shi na yi lissafi da kuɗin magi ko?
Eh, kin bayar saura kuɗin ice.
A'a. Ai ba ta ba da kuɗin magi ba.
A bayar mana kuɗin ice ne bata
To ku biya wurin Kamal S alƙali ku an so mai ice.
Me yasa ke baki da natsuwa ne, baki da kamun kai? Muna lissafin zaki zo ki takura mana? Da Allah gafara ta. Hannun bashi na sai da ya ɗauke Hajiya. Fita dan Allah.
Bai kamata ba ku riƙa wulaƙanta mutum.
A'a
Hajiya, ta yi haƙuri. So kake nema an fara shafa tura da tabjal na nashi.
Me yasa kuke son ku matsa ma yarinyar nan? Kun takura mata saboda ni. Eh? Me yasa kuke son ku riƙa takura ma yarinyar nan ne wai?
Jaji Makatu.
Salo ɗan anti masu kayan jagwal.
To Hajiya, ga hannunki na kawo miki Z4 babban waya. Wannan wayar ma 'yan mata manyan yara su suke amfani da ita.
Z4.
On top.
Yanzu ta kai nawa?
Tsaya tsaya mana muka sha. Kina kawo hannu yanzu sai a nemi memory a rasa, ranar ma batir aka ɗauke mun a nan gurin.
To, kai kuma da naka salon da ka zo da shi kenan? Dala gafara can. Kai kuma menene? Ba duk za mu ce ta tadda mu je mu ba.
Hajjaju, duba ki gani in ta in dalanki a hannuna.
To yanzu dai tsakani da Allah idan ka ban mani naira 17,000. Yanzu zan baka 14,000. In ka da sai in cika maka 10,000.
Ai ko ni ban so ta haka ba.
A'a. Idan ka sai da man waya na saya 17,000.
To tun da haka ta faru Hajiya, ni riba 500 ɗin ma na yafe, ba ni iya kuɗin da na so ta dawo min da shi.
Ba ni ƙara komi na yi min tsayuwa in ka sai da man na sai an baka sai da man basalo a bari.
Hajjaju ta miƙo mana in dafe.
Yo ana sarki sarki sarki
Miƙo mana in dafe yanzu ma wata waya ce yau yau.
Su suka ɗauka. Su suka ɗauka?
Mu? Mu za ki ma sharri? Ke.
To ku je ku hiddo man wayata. Ku je duk inda kuka kai ku hiddo man wayata. Wallahi duk inda kuka kai man wayata ku je ku hiddo.
Ƙarya kike, ba mu ɗau waya ba. Kina yagan kaza kina sharɓa santi ki ce mu ne, wallahi ba mu ɗau waya ba Hajiya. Wallahi santi take a sa mata waigi ta baya.
Amma fa wannan wayar taku mai kyau ce.
Yanzu nan muka
Kuma nawa?
Siya za ka yi?
Siye zan yi ma. Ba ta siyarwa ba ce?
To me zai hana mu siyar maka in dai har za ka siya?
Kuma na ga ko amfani ba ku yi da ita ba, za ku siyar.
Harka ce ta kuɗi. Me zai hana mu siyar maka in dai har za ka siya? Mu fa kome namu na siyarwa ne.
Dan Allah.
Riba kawai za ka ɗaura mana.
To nawa zan siya? Nawa? Nawa? Haka za a yi rayuwa ba sai ka riƙe ni ba. Wallahi ba sai an riƙe ni ba.
Ai, Hajiya, wallahi ba ta sabu ba. Ya zan sai da waya ko cika mun kuɗi ba ya ba. Wayan je tara sai ta shagon wani. Eh?
Kamar yaya? Kaka ga mana magana banza salo. Yaya waya da na saya wurinka an sace ta, ka zo ga mana magana banza magana.
Ya ba zan faɗa ba. Wallahi ba za a rena mu hankali ba. Suna na Salo sarkin jagwal fa. Ni ma ba na yin wannan abin da.
Salamu alaiki Hajiya. Salamu alaiki, zan faɗi gaskiya. Ba a haɗa baki da ni ai ha'inci, ba a haɗa baki da ni ai ƙarya, ba a haɗa baki da ni ai zamba. Ya zo ya tarar da ni a shago, ya kawo caji, ya ga waya. Na ce to ni ma wasu ne suka kawo min wayan nan na siya, wasu ƴan mata ne suka kawo na siya. Sai na ce ko cikon kuɗi ma ba a bani na wayan nan ba, sai ta yi wai in zo nan wai an zo ta yi lagwaigwai. Tsoron ki zan ji me kan kadangare ke ce da ke da wannan.
Ƙarya kake, ƙarya kake, ƙarya kake. Bature kala nawa yayo waya.
Shi yasa da na kawo
Ƙarya kake, rufe mun baki.
Me suka na?
Ƙarya yake, ƙarya yake.
Ai da ba tun da zan sayar mata da wayan na kira miko hannu na san zaki halin.
Ƙarya yake.
Kuma kai da kai ai na fita. Da kake min wannan me ka isa kai mun, me ka isa kai mun?
inda
Tsoron ka zan ji.
Zinaru, zinaru, zinaru.
Kuma wallahi yadda aka koro ta daga gidan nan haka ni ma zan kore ta fata-fata ta bar min gidana.
Wani dan Allah dan Annabi yarinyar nan ta tsare maka ne.
Su ƙauyen da suka koro ta me ta tsare musu?
To a kanka take?
To in ta kwaso har gagin nata da ya mutsin nata akan wake karewa.
Amma yanzu kwanan nan da ta je ta yi tone-tonenta aka kama ta aka lakaɗa mata shegen duka, wace gudunmawa ka bayar? Da ta kwanta a asibiti nawa ka bayar a sai magani?
To ita dole ne sai ta riƙa wannan tona asiri?
Ai ba Ba laifi ba ne dan ta faɗa, saboda idan kaga ta yi tone-tonen nan ai akan mutane marasa gaskiya ne.
Dole ne? Ni na rasa irin dangin kuma wallahi tallahi. Wani irin dangi ne masu dangantaka da aljanu da kai malamai fa cewa suka yi kowa rufe asirin wani Allah zai rufe nasa. Kowane irin iyali ne wace wani irin isko kuke da su irin wannan.
Ai ba laifin ba yin kanta ba ne. Ba laifinta ba ne ba, abubuwan da suke kanta ne suke tona asirin duk abin da ya faru. Ka kuma ba wanda ya fi ƙarfin haka ta same shi.
Ya kare muku can ba ruwa na da su, ni dai Allah ya mun tsari da su. Ba ruwa na da su. Ɗibo mun ruwan wancan hannu.
Na ɗauki ɗiban mu ruwan wanke hannu.
Kullum magana ta yi ta kici ta kai babu tarari da ƴar uwa ka dinga kora.
Wallahi To 'yar uwarki, 'yar uwarki shikenan ke me yasa ke ba ki
Saboda ba kwa son gaskiya.
Ku kai duk ya mutsatsu dangi suka kowanne abin nan. Ko da za a yi auren mutum nawa aka ce aura ba ɗaya aka ce aura ba. Ai magana ce za ku tafi tare? Sai ka ce kashin awaki ko kashin raƙumi kullum ana tare.
Madam an gama. To. Na gode. Kin yi kyau. Sai an jima. Maganan da nake faɗa miki, ni mijina bai isa ya ƙara min aure ba.
Wai ƙawata ke yawan cika baki ne dan Allah.
Kamar yaya cika baki? Yayi mana in gani.
Ya yake magana kamar ke ke auren sa.
Yi na sani ai. Ai sabida na san bai isa yayi din ba shi yasa nake cika bakin. Dan aure ya fi guda 10 wani abu yana son yayi. Sai in tarwatsar da zancen.
To kuma ai baki tunanin zaki saka shi a halaka kuma ya gamu da fushin Ubangiji?
Ke kin sa ma abincin ya fita raina. Ke, Zinaru ke, zo.
Ci abinci.
An hana ni cin nama na ƙa'ida.
To ba sai ki ci abinci mun yi so naman kaza sai ki ba almajiri?
Ta ma ci, ta ci naman, in ma ta ƙoshi ta ci naman. A'a, a gidan ina aka ana ki cin nama? Kowane likitan ne ya ce miki kar ki ci nama.
In na ci ina yin tonon silili ne, in ta tone-tone, shi yasa babanmu ta hana ni ci.
Ki ci munafuka. Sai nake in ga tonan sirilin da zaki ci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ci na ce.
To. Mijinki ya dawo daga tafiyan ne?
A'a, ya ce min zai je samina. Tafi samina Lagos.
Ya zabga miki ƙarya, Maiduguri ya je. Wallahi Maiduguri ya je, ya je can aka haɗa masa aure da wata 'yar budurwa.
Fasa miki baki fa. Za ki raina min hankali ne? Raina hankali? Ko na yi miki kama da yarinya ƙarama? To ni ba zan iya da iskancin nan ba. Maza ki tashi ki haɗa kayanki.
An gani ko? Ina ita ta ce na ci ko?
Ƙawata, ya haka? Ke kika bata naman na furci ki saurara ki ji abin da ta gaya.
A'a, ƙarya ne. Tashi! Tashi!
Ya kika ce mana ci anti, wallahi Allah gaskiya na faɗa miki. Allah.
Mijin nawa? Tashi!
Ki mata magana dan Allah.
To ki haƙuri mana.
Haƙurin me zan?
Yawwa.
Tashi na ce.
To haki na fa.
Hakin ki.
Eh. Dan Allah ki sa baki da baki. Yawwa.
Ki ba ta mana. Ke ba kina da kuɗi ba. Aljannan na su biyo su murfe ni da ƙarfi su karɓa. Tashi! Na ka banza da mijina aure.
Gaskiya na faɗa miki wallahi Allah.
Tashi!
Wallahi an baki ban hanki na ba sai shagon ki ya kama da wuta.
Gidan ku ya kama da wuta.
Shagon ki ne insha Allah Allah ya isa.
Sai kunnen ki ya ɗau gobara. Matsiyaciya ne za ta zo ta raina wa hankali wai ki ya ƙauye gida shago na ya kama da wuta.
Ango ka sha ƙanshi.
Na sha ƙanshi ko dai ina shan wahala.
Ban gane ba. Wai kana nufin magana da kake gani wai dama haka ne?
Wallahi haka take. Ai ni yanzu tashin hankali na yadda za yi.
Ka san wani abu? Mafita kawai shine kawai duk abin da zai faru ya faru. Ka riga ka shiga ba fita. Ko tsoronta kake ji?
To tsoro ai wajibi ne. Ko kuwa ita matsalar ta shine in dai akan a kaina ne ko ma menene ai in ma mutuwa za a yi a mutu. Wallahi to amma ina ganin za ka yi.
To ai an ka gani a lahira ai kai na akai. Ka shiga dai kawai din a shiga.
Ha ba Allah. Yanzu ba za ka raka nan ba?
A'a, yo na raka ka can ma balle nan kawai dai nan na ga ya dace din tunda cikin gurin iyali za a ban san abin nan ba dai kawai ka shiga din kai kaɗai ya dace ka shiga. Abin da za a yi
Zan ce a shiga lafiya. Ni ma ina da ɗan wani abu da zan yi. Dama ko wannan saƙon na zo in baka.
Amma ba kai kara ba.
Ya wuce.
Ni kaɗai zaka bari shiga gidan nan?
Yau ai kai kaɗai zaka shiga dama mana. Tare za mu shiga? Kai da gidanka cikin iyalinka. Yawwa. Sai an jima. Sai mun yi waya. Ta faru ta ƙare. Yau akwai dambarwar tsiya a gidan nan.
Ba ta dawo daga shago ba kenan. Kuma ya kamata a ce na sanar da ita cewa na yi auren nan. Domin idan na fara shiga ɗakin amarya ba tare da na sanar da ita ba, hakan na iya jawo fitina. Ya kika shigo kuma ba sallama?
Da kana buƙatar sallama daga gare ni ne? Sam ba zan taɓa yi ba.
A me faru kuma yanzu?
Ashe da gaske ka yi aure? Aure kai? Ka auri 'yan Maiduguri?
Wani munafikin ne mara ƙaunar manzon Allah ya gaya miki cewa na yi aure?
Oh, ashe da gaske Zinaru take.
Zinaru, wace ce mai ansa wannan sunan?
Wacce ta tona maka asiri ce Zinaru. Ita ta watsa aniyarka a fili muka gani muka gane kuma.
Kinga. Kinga. Tsaya. Duk abin nan bayani yake buƙata. To ki tsaya miki bayani man.
Ashe ɗakin da kake cewa za ka gyara, zan gyara ɗaki, zan yi waye saboda baki, ashe saboda amarya ce? Amarya ce baƙuwar kenan.
Shi al'amari kawai mutum yana rayuwarsa sai wasu su riƙa shiga cikin rayuwarsa? Ha, ina ruwanta da mu ita zinarin.
To yayi maka daidai, to wallahi ba zan zauna da kowa a cikin gidan nan ba, namiji munafiki ne. Duk wani abu da nake maka a cikin gidan nan duk baka gode wa Allah ba, sai da ka je ka kwaso wata. Kai ma kunama ne kai, in ka gan shi ma bai taba ka ba, ya tsoratar da kai. Ni ba ɗauka zan yi ba, ka sani ba na zama da kishiya. Ba zan taɓa yadda ba. Me kake bi na? Me ya kawo ki cikin gidana? To bari ki ji faɗa. Ni ba na zama da kishiya a cikin gida. Ba zai yi ba. Don haka tun kafin ki nisa a gidan nan, ki nan da nan ki kwashi kayan ki ki bar gidan nan. Kin tsaya kina kallo na kamar wata sokuwa ba ta san abin da kike ba. Kin tsaya kina mun kallon sha sha sha.
Ke? Me haka?
Ashe dama ka auro ni dan a ci mutunci na ne, a wulaƙanta ni? Ashe baka da daraja da kima a idan matarka? Wannan wace irin dabba ce ka kata cikin gida ka ajiye?
Wa? Ke ce dabba ba ki da hankali, saboda idan kina da hankali ba za ki auri mijin wata ba.
To ake ce mahaukaciyar tun daga biyar haukanan kina nunawa.
Eh,
Kin gane? Ki fita daga cikin ɗakin nan.
ashe yau ba abin da zai faru kenan.
Ban gane ba wanda zai faru ba. Za ki tashi ki fita daga ɗakin nan ko ba ki tashi ki fita ba?
Asha? Wa?
Ki fita daga ɗaki ga shi kina da hankali.
Saboda amaryarka ko?
Ka yi? To wallahi ba wanda zai yi bacci a cikin gidan nan. Sai dai duk mu zauna har safe ba mu bacci a cikin gidan nan.
Na gaya miki ba zan juri wannan rashin mutunci, ki fita ga ɗakin nan.
Me? San ƙarya ce. Ni zan yi magani.
Ke? Kai? Me haka?
Ba ki sama cikin gidana ne ba abin. Wallahi ba zan yadda ba. Sai kin bar min cikin gida.
Sai kin bar duwa ba inda zan je.
Wallahi gidan nan.
zama a Gaya miki.
Wannan gidan na.
Kai, me yake faruwa ne?
Wannan gidan na.
Kai, me haka Allah?
wallahi ba.
Kai.
Cikin gidana ne sai kin bar min cikin
Ni ma kuma gidan mijina ba inda zan je.
Me haka?
Munafuka. Daga zuwa cikin gida shikenan zaki mallake min miji. Ni ki kore ni.
Ba inda zan Da ma daram kuma miji na samu miji.
Sai kin bar gidan nan.
Dole ki zama da ni na zama miki duwawu.
Ye? Wallahi ba zan ki mun shiru ki saurare ni.
To!
Ba wani rashin mutunci.
Aha!
Ba zan iya jure irin wannan haukar take ba. Za ki tafi gidanku.
Tafi na?
Gidanku.
Lalle ka sha lemo.
Idan kin ga dama ki ce mangwaro na sha ba lemu ba.
Saboda ka sa ka auro fara faran ma na bleach.
Ba yadda zaki da ita.
Tunda kika bari na shigo ina ga na gama miki da miji. Don haka tafi gida. Da ki iya girki ba.
Wallahi. Kina taba ta wallahi zan taushe kiki ma.
Taron dangi za su yi mun la. Sai kin bar gidan nan.
Idan kika saki na ji wani zance, wata magana ta tonan asiri, kika ƙara tona min asiri, ba wai kin cika ba, wallahi sai na daka ki.
To ni me ka mun kawu zan tona maka asiri? Wani abu ne?
Menene kuma?
Wai cewa wai in na sake wai na tona masa asiri wai sai ya dake ni.
To kai me kai kake gudun kar a tona maka asiri?
Ya wuce ta ce miki har yanzu ina shan wiwi ba kaza ta ci ba? Zo ta yi miki kare ki da kare da ta saba?
Ashe baka daina sha ba ko? Shi yasa kake jin tsoron ta ci kaza kar ta gaya muku? To bari ka ji da kyau, ni na ci kaza ba ita ba. Kaga ka tona asirin kanka da kanka.
Mu ban ma san an kawo ba.
To shi ke azance ya wuce. Azance ya wuce.
Baka daina ba.
Azance ya wuce, zance ya wuce.
Ya wuce da me?
Yau tunda dai ba dai wanda ya cika za a yi daban ko wanda ba asiri da ba ya wuce wuri.
To me zai hana wai ka nemo Zinaru? A bata kazan nan ta faɗa maka yadda za a yi.
A matsayina na ɗan sanda, in yarda da abin da wani aljani zai faɗa? Gaba ɗaya fa magana nan da Zinari take faɗa ba wai ita take faɗa ba fa. A'a, aljanu ne suke gaya mata ta faɗa. Kawai kuma sai in yarda da maganar aljani zai faɗa bayan a cikin kashi 100, kashi 95 abin da aljani zai gaya maka ƙarya ne, kuma sai in yi amfani da shi.
Amma ita ce ta sanar da kai lokacin da ka ɓoye fayil ɗinka. Yanzu kuma ita ce ta toni asirin mai gadi da ya yi wa yarinya fyaɗe.
Duk waɗannan maganganun bai su isa hujjojin da zan yi amfani da maganar da za ta faɗa min ba. Ba su isa ba. A matsayina na ɗan sanda, kamata in amfani da wasu hanyoyi da zan yi amfani da su wajen binciken gano matsala. Amma ba kawai in ɗauki maganar aljani in yarda da shi.
Ina dabarunka na musamman a yayin da ka rasa fayil ɗinka na musamman?
Wannan mantuwa ce, kuma mantuwa tana kan kowa, kowa na iya yi.
Ina hanyoyin bincike a yayin da wani ya yi wa ƙaramar yarinya fyaɗe, me yasa ba za ka yi amfani da su ba?
Wai da kike ta ɗaga jijiyoyin wuya, wani tabbaci kike da shi ta sanin maganin matsalar da nake ciki a yanzu? Kuma kina ta maganan a nemo Zinari, a nemo Zinari. Ba daidai ba ne mutane su yarda da abubuwan da take faɗa, saboda da zarar mutane sun yarda sun yi imani da duk abin da za ta faɗa cewa gaskiya ne, to su kansu mutanen sun shiga cikin halaka. Saboda abin da take faɗa abu ne magana ne na aljani, magana na aljani kuma ba gaskiya ba ne.
Maimakon a kama ta a nemi magani a taimaka mata domin ta dawo hayyacinta. Ya fi da a tirsasa ta sa ta a gaba a bata kaza ta ci, ta yi ta faɗin ta yi ta tone-tonen silili, wannan ba daidai ba ne. Ni zan bi duk hanyar da zan bi in ga na gano ta, na ganta a duk inda take in taimaka mata. A maimakon dai in zauna wai in ce wai zan sa ta a gaba ta gaya min maganin matsala ta.
Dole sai ta fita. Dole sai ta bar gidan da ke ji na gaya miki.
Wani dan Allah dan Annabi.
To shikenan.
Me zinari ta maka a gidan nan dan Allah?
Na ce sai ta nan.
Kai me zinari ta tsare maka a gidan nan ne saboda Allah? Eh?
Koma me ta tsare min ta tsare min, eh, kawai ta bar gidan ta koma can ƙauye. Kai?
To yanzu idan ta tafi ina kake so ta je, ina ta sani?
A ban gane ba, ta koma can ƙauye inda ta fito. Ke?
Amma ko ba ni na kawo ta ba dai ta zo, ai an san a guri na take ko? To ka bari yadda ta zo a cikin aminci ta koma gaban iyaye gida iyayen mu a cikin mutunci.
A su iskokan nata su makaritan banza makaritan wofi su ba san inda za su kai ta ba.
To shekarar mu nawa da kai, amma ban taba sanin kana shan wiwi ba sai aljanin zinarin suka faɗa sannan na san kana sha.
Ke kauce, ke kauce, Allah ke ki kauce fa, ke wallahi ki ni.
Shan wiwi.
In ba makarci ke abun zumu ai na zumu ne, su ma ƴan iskan ne, idan ba ƴan iskan ba ne ya za a san cewa mutum yana sha'e? Ke ai magana ta ɗan ke kawai kayan bros na bros ne wallahi. Ina wallahi kawai ba wani wallahi ta bar gidan. Wulakanci kawai eh. An sha ba kuɗi na ba ne.
Sunana Barista Sa'ad Musa Kuliya, lauya mai zaman kansa.
Sunana Barista Juwaira Aliyu Adams, lauyan gwamnatin jiha. Ina roƙon wannan kotu mai adalci da ta bani daman yi wa wanda ake tuhuma da laifi tambayoyi.
Kotu ta baki dama, barista.
Kana da ƙwaƙƙwaran shaidu da zai iya kuɓutar da kai daga wannan zargi da ake yi maka?
Mata ta ce shaida.
Mata ta ce shaida.
Wannan ya isa ya gamsar da kotu cewa Sharifa ta ga lokacin da Anwar ya kashe mata mahaifiya. Hakan ya sa ita ma ya bi ta ya kashe ta don kada ta tona mishi asiri.
In life, we are bound to dance to the mysterious tune of nature. As everything is determined, the beginning as well as the end, by forces over which we have no control. Mata ta ce shaida.
Sharifa ita ce kaɗai shaidarsa don ya san ya kashe ta. Da wannan nake kira ga wannan kotu mai adalci da ta gaggauta yankewa Anwar hukunci domin zargin da ake masa ya tabbata a kansa.
Mia Enterprise bounces back with a show superhero. Mata ta ce shaida.
Bai tabbatar da cewa Anwar ne ya kashe ɗaya daga cikin mutum biyu da ake zargin sa ba.
Ina da jaya mai shari'a. Ya kamata lauyan wanda ake tuhuma.
Ya mai girma mai shari'a, har yanzu lauyan gwamnati.
Ya mai shari'a.
A deadly attack was carefully carried out. Mata ta ce shaida.
Ta yaya za ka shiga kotu kai da uwata tana faɗi kana ƙaryata ta? Ya zama dole ka janye wannan kes ɗin da kake yi da mahaifiyata a cikin kotu.
Da ni da mahaifiyarki, wa kika fi iko da shi ki gaya masa ya janye?
Haka ka faɗa?
Haka na faɗa kuma haka kika ji.
Wallahi sai ka janye.
Wallahi ba zan janye ba.
Mu zuba mu gani.
The aftermath was a cold-blooded murder, and all accusing fingers are pointed at a particular direction.
Hakan ya sa na fara zargin ko wata manufa ka zo da shi a kaina.
Ba ma manufa nake da shi ba, manufofi.
Ki shiga taitayinki, idan ba haka ba wallahi ranki zai ɓaci cikin na gaya miki.
Gaskiya Alhaji, bai kamata kana goyon bayan abin da zai raba kan 'ya'yanka ba.
Connected to everything, and everyone thinks he's responsible for everything. His destiny is bound with the destiny of his missing wife. He must either learn to carry the universe or be crushed by it.
Ya daɗa fito mana da Anwar fili, mutumin kirki ne, mutum ne mai son kyauta, ko mutum ne mai son ya ga ya auri mace mai addini.
Ka manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'kulu bishimal fa inna shaytana ya'kulu bishimal.
Anwar yana da wata manufa. Ganin yadda iyayen Sharifa da Sharifa suka tsorata da shi, amma sai da ya yi amfani da kuɗi da hikinkimu ya yaudare su aka ɗaura auren, ba don ransu na so ba.
Ya za a yi daga ganin mutum rana ɗaya jido min wannan uban kayan sai ka ce kayan lefe?
Ko ni hankali na bai kwanta da wannan yaron ba.
Haka ɓangaren mahaifinsa bai goyi baya ba.
Shashashan banza, shashashan wofi.
Ka je ka sake tunani, ka ji na gaya maka. Ka ɗauke ni ka kai ni wani kango ka ce za ka auri 'yar gidan.
Executive producers Ansari Abdul Qadir and Abbas Abdullahi Maidala. Mata Ta Ce Shaida.
Kai baka san rayuwar duniya cike take da madauka fansa ba?
Producers Alhaji Sheshe and Abdulaziz Dan Small. Story and screenplay Awal M Sarki. Mata Ta Ce Shaida.
Ni a gurina abin alfahari ne in tsaya a gaban kotu da babban barista kamar da barista Sa'ad.
Assistant Director Murtala Balala.
Zargin da ake masa ya tabbata a kansa.
Wannan shi ne abin da ya faru.
Directed by Ali Gumzak Sak. Mata Ta Ce Shaida.
Sunana Alhaji Inda Musa, kuma ni ne mahaifin Surayya.
Sunana Alhaji Sani Modibo, kuma ni na bashi auren 'yata da hannuna.
Sunana Alhaji Sunusi, ni ne mahaifin Hajara.
Sunanta Gwani Madu, ita ta haifi Falmata, ita ta ba Alhaji Garba da hannunta.
Matan Aure.
Kada ka manta da alƙawarina da kuma haƙƙina da ke kanka, duk macen da ta kusance ka ba zan taɓa yafe mata ba.
Ya kamar da nake alƙawarin ba zan ƙara aure ba, haka zalika ba wacce zan saurara.
Na yadda da alƙawarin kam.
Matan Aure.
Ai dole ka dame ni da maganar tafiyar ka Kano, saboda zaka je ka ga sakatariyar ka ko? Wato ta ɗaga maka hankali zaka je wurinta.
Ni fa ne miki alƙawari a nan gurin, na ce miki ba zan ƙara auren wata bayan ke ba zan miki kishiya ba.
Matan Aure.
Allah Ubangiji kai ka lafiya da kai lafiya, sai dai ka riƙe mun alƙawari.
Ina zan manta wani alƙawarin naki, ba zan ƙara yin aure ba.
Man of several qualities, with several businesses at several states.
Kun rufe duk motocinku da dare, ai na san ba za ka gani ba, amma abin da aka min idan kai aka yi wa za ka ji daɗi.
Ƙwazanki da rashin tsoronki sun sa na tabbatar da cewa ke cikakkiyar Kanuri ce.
Yet married to several women at several places for several reasons.
Ni ai har na fara tunanin kayo da ni ne ka gudu.
Ake kaɗai ne wa alƙawari, bayan ke kuma ba ƙari.
Ce kana sanye da alƙawarin da kamar na ba za ka taɓa min kishiya ba.
A Square Century Productions, a division of Abu Sarki Investments Nigeria Limited, keeps the motion picture active with yet another presentation. Matan Aure, Kanuri in Borno State, Nupe in Niger State, Hausa in Kano State, Fulani in Adamawa State. Matan Aure.
Kamannin madake da idanu na gani, so ya bi jini farin ciki na ke ce, ke ce farko a cikin raina ne ya ajewa. Mata duka kin fi su gona baki da tamka, ke ce sarauniya na baki zuciya, ke ce guda ɗaya duniya ta masoya. Bayan ke a zuci babu kowa, uwar gida ta daga ke na rufe.
Bayan kai a zuci banda kowa, miji na aure mai sana farin ciki.
Matan Aure.
Burin ku ya riga ya cika, ku fito da shi. Wa? Shi Amadu.
Ai kun kashe shi yayi.
A kai da mana.
None of the wives is willing to share her husband with another woman.
Na yi da na sani yin wannan auren.
Ni kuma na yi farin cikin wannan ɗaurin aure. Wallahi ko kaɗan ban yi nadamarsa ba, ko da kuwa za ki kasance cikin nadama ta har abada. A dalilin wannan aure ne zan kafa tarihin da ban taɓa kafa shi ba.
Matan Aure.
Da Allah, nan ne gidan iyayen Alhaji Garba dan Bahaushe? Nan ne, wace ce ke? Matarsa ce ne.
As each of them believes she's the first and the last.
Kaf duniya ban san wata mata da yake da shi ba bayan ni kaɗai ce matarsa. Mijina ni kaɗai yake aure, kuma bai taɓa labari yana da wani auren a baya ba bayan ni.
Duk duniya ta sani ni kaɗai ce matarsa ta halak. Sai dai idan zaman dadiro kuke yi.
Matan Aure.
Ke ma mata Alhaji Garba dan Bahaushe ce?
Kwarai da gaskiya, shi kusan da zuwa.
They're all shocked, confused and puzzled. Unknown to them, the real shocker is coming. Matan Aure. A presentation from Abu Sarki. Story, Tijjani Ibrahim Mai Jama'a. Screenplay, Abdullahi Amdaz.
Gaskiya ban yarda da wannan hukuncin ba. Sai dai a kira babana ya zo ji wannan hukuncin akan me?
Ba mahaifinki ke da ikon yanke hukunci ba, kotu take da ikon ta yanke hukunci kuma ta yanke.
Executive Producer, Hibban Abu Sarki. Co-producer, Tahir Aitai. Producer, Umar M. Sharif.
A dakata ya mai girma mai shari'a, ƙarya suke yi.
Ke kuma wace ce da kike magana?
Ni ce matarsa ta farko.
Dan Bahaushen mahaukacin da za a gurguwa?
Directed by the new sensation, Abu Sarki.
Zinaru, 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 ga Zinaru. Duniya budurwar wawa, in ka san ta ka zama kamar wani sarki. Zinaru, a karkarar garinmu zinare ta ishe mu, ta tona sirrikan mai baki. Zinaru, ba wanda za ya ce mata komai idan ka takura ta ma tonan sirri ne. Zinaru, sanadin hakan ya sanya aka kai ta can maraya domin ta daina tono balli. Gashi ta yi halin da ta saba, Zinaru ta dawo garin su. Zinaru, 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 ga Zinaru. Duniya budurwar wawa, in ka san ta ka zama kamar wani sarki. Zinaru, a karkarar garinmu zinare ta ishe mu, ta tona sirrikan mai baki. Zinaru, ba wanda za ya ce mata komai idan ka takura ta ma tonan sirri ne. Zinaru, sanadin hakan ya sanya aka kai ta can maraya domin ta daina tono balli. Gashi ta yi halin da ta saba, Zinaru ta dawo garin su.